Sunanka?
Sunana Aliyu Adamu SNTA.
Me matsayin ku a wannan abin da ake?
Matsayar mu shine muna buƙatar a yau mutanen al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada adalci bisa wannan kisan gilla da kisan kiyashi da ɗan majalisar dokoki na tarayyar ƙasa Alhassan Ado Doguwa yi wa 'yan ƙaramar hukumar Tudun Wada.
Na ga jama'a dama sun halarci a wannan guri, daga ina kuke ko yan guri ɗaya ne ku?
Dukkanin mu mutanen ƙananan hukumomin Tudun Wada ne a gaba ɗayan mu nan, kuma muna tsaye ne a wannan guri domin muna so kotun tarayya da kotu alƙalin alƙalai na jiha da gwamnatin jihar Kano su tabbatar an yi wa mutanen ƙaramar hukumar Tudun Wada adalci, domin rai bai fi rai ba. Zuwa iya sanya wa waɗansu mutanen wuta ya ƙona su, ya tsaya har sai sun gama ci sannan ya tafi, sannan ya harbi waɗansu, kuma yanayi ya nuna cewa an sari waɗansu mutane a wajen ni ɗin nan kafin sati 3 kafin zaɓe ya sa an sassara ni, ya karya ni, ya ƙona motata.
Misali, ai tunda ana gaban kotu ba ai cewa ku kuna riga malam masallaci ba ne da kuke wannan zanga-zangar.
Shi sa muka zo bakin kotu domin kotu ta mana adalci, domin mu ba mu da ilimin shari'a, amma kotu tana duba hujjoji, kuma ga hujjoji nan a ɗauke da inda ya ƙona da inda ya zauna da kuma tsayawar da ike wa mutane abin da ake yi.
To amma misali, ba wani ake shari'a ba, amma kuma me yasa ku zo wannan kotun?
To ka san kotun da aka ajiye shi a wancan karan tana da damar da za ta ba ta da damar da za ta shari'a ne, tana da damar da za ta ajiye shi ne kawai domin zuwa wannan lokaci. To muna tsammanin yau za a kawo shi wannan kotu, kuma za su yi filing na application na neman beli, kuma muke da buƙatar kar a sake shi a matsayin beli, domin in an sake shi, shi gaba ɗayansa ya zama matsala a cikin al'umma da yake wakilta.
Yanzu me buƙatar ku akan wannan?
Buƙatar mu shine rai bai fi rai ba, inda aka kashe mutane shi ma gwamnatin tarayya ta ɗau mataki da yake rataya da.
Allah ci kan iyayenka. Ayya Allah saka da Allahu Akbar.
Yawwa, yadda jama'a da suka yi wannan zanga-zanga kenan ta lumana a wannan harabar babbar harabar kotun gwamnatin tarayya da ke nan Gyaɗi-Gyaɗi suke gudanar da wannan zanga-zanga, kuma suke faɗar makasudin da yasa suke wannan zanga-zanga. Wannan shine halin da ake ciki a wannan guri.